Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Guguwar Zamani, wallafar Zainab Yusuf. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka je Gwaggo tana cewa ni ban ma san yadda aka yi suka ba kyautar masu ƙoƙari ba. Anya sun maka gwaji da kyau kuwa? Murmushi a karo na biyu ya ce, a'a, naki muke jira. Duka ta kai masa tare da sakin murmushi tana faɗin, ba dan na san ka farin sani ba sai na ce satar amsa ka yi. Ya ce satar amsa ma iyawa ce ai. Shiru ta yi tare da girgiza kai, sannan ta yi murmushi tana jin Hakim sosai a cikin ranta. Soyayyar da take wa jikokinta na musamman ne, amma Hakim ya kafa babban gurbi a cikin zuciyarta. Irin gurbin da Aliyu ne kaɗai ya iya kafa sa. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Washe gari, a hankali na buɗe idanuwana tare da buɗe su, ina kiran sunan Allah. A fuskar Hakim na fara sauke ganina, wanda ya ƙasa da kansa yana wasa da yatsun hannuwan shi. Ajiyar zuciya na sauke, sannan na kalli gefensa inda babana da Aliyu ke tsaye. Fuskar Aliyu ɗauke da murmushi mai sanyi. Kafin na yi motsin Kiki ya ce ta farka cikin muryar shi mai daɗi. Ina kallon yadda kowa yake kallon cike da murmushin jin daɗi. Fara daga Ammi, Mami, Ummu, Abba, babana, Dadi da kuma mamana. Banda Hakim wanda har lokacin kanshi ke ƙasa. Kallona na tsaya akan fuskar mamana cike da ɗoki da kuma ƙaunar ganin murmushinta, wanda Allah kaɗai ya san irin ƙaunar da nake masa. A lokaci ɗaya ta tsoke fuskarta, lamarin da ya sa na lumshe idanu ina amsa sannin da suke min. A lokaci ɗaya ba tare da umarni na ba, hawaye masu zafi suka zubo min. Wannan wace iriyar uwa ce? Ina son ta sosai, sai dai dama abin da kake so shi ke wahalar da kai. Kuma da dukkan alamu ba zan taɓa samu ba, ba zan san soyayyar da kuma kulawar uwa ba. Haka Allah ya ƙaddara. Umma da na tuna ya sa na yi ƙaramin murmushi ina godiya ga Allah da ya kawo min ita cikin rayuwata. Sai dai sau da yawa abin da muke so ba shi ne alkhairi a gare mu ba. Sau da yawa muna son jin daɗi ne, amma a matsayin wanda ba mu san hakan ba sai daga baya. Zama Aliyu ya yi a gefen gado yana faɗin, I'm so happy Sulti. Allah ya baki lafiya mai ɗorewa. Kafin na amsa Abba ya fara faɗa, sannu uban iya yi, wanda idan bai yi rawar kai ba, baya jin daɗi. Uban mene na zama a gefen gadon mara lafiya? Da mamaki kowa ke kallon Abba, har da Mami wacce ta sunkuyar da kanta ƙasa. Daga bisani tana jin zafin abin da Abba ya yi. Saurin miƙewa Aliyu yana jin wani irin abu na taso mishi. Abu kaɗan sai Abba ya fara mishi faɗa a gaban kowa. Sannan a ko'ina Dadi ya ce, haba Amadu, abin da ka yi bai dace ba, kuma illa ne a gare shi. Domin kana kashe masa zuciya, kana danne mishi confidence ɗin shi, sannan kana sa shi cikin wani yanayi. Akwai hanyoyi da dama wacce zaka bi ba wannan ba. Domin Allah kaɗai ya san yadda hakan ke taɓa shi. Ya ƙarashe magana yana kallon Mami wacce hawaye yake zubo mata. Cikin matuƙar jin abin da Abba ya yi suka koma gida. Sosai abin ya dame ni, ina jin ba daɗi a lokuta mabambanta. Ummu wacce nake kan ce tana shafa min kai ta ce, na ƙosa ki samu sauƙi da za a sallame mu Sultana, domin na baki kulawa na kuma nuna miki ƙaunar da kika kasa samu daga wurin mamanki. Abin yana bani mamaki, yana kuma ɗaure min kai a ce uwa ta wunfantar da rayuwar ‘yarta da kanta. Sosai maganganun Ummu ke min zafi suka ratsa zuciyata. Ina jin zafin kalamanta, duk da abin da ta faɗa gaskiya ne, wanda ba ta da sulki da ƙarya. Ta ci gaba da, ki daina damuwa, domin Allah ya kawo ni cikin rayuwarki, domin na zamto wani haske a cikin duhun rayuwarki. Domin guguwar zamani ta yi watsi da dukkanin soyayyar da ta dace ki samu a wurin mamanki, sannan ta bar miki tabo a cikin rayuwarki wanda ba za ki manta ba. Tashi zaune da sauri ina kallon ta nace, Umma ina da ke, don haka ki daina damuwa. Na faɗa ina mai ƙaryata hakan a cikin raina. Murmushi mai sanyi Umma tai na musamman wanda sai kana da matsayi a zuciyar mutum zaka san shi. Gabana yayi mummunar faɗuwa. Na dafa ƙirjina ina salati. Wani abu ke shiga jikina tun daga kafin kaina har zuwa ƙwaƙwalwata. A hankali na rintsa idona ina jin azabar zafi yana ratsa ni. A duk inda abin ya taɓa ni cikin jikina. Da firgici Ummu ta ce, subhanallahi, sannu Sultana. Ta faɗa tana shafa kaina wanda nake jin tsananin nauyinsa tamkar an dasa min zafi. Zafi mai tsanani nake ji a cikin jikina. A walce nake sake ajiyar zuciya. Ina ji a cike da dauriya a zuciya nake faɗin, Allahumma la sala illa ma ja'altahu sala wa anta ja'al hazana idza shi'ta sala. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu. Sha'ani kullahu wala takilni ila nafsi darfata aini. Cikin rashin zato da tsammani hawaye masu zafi suka fara zubo min. Da sauri Ummu ta kira doctor. A hankali a tare suka fara bani taimakon gaggawa. Sai dai azabar da nake ji ƙaruwa take yi. Kaina kamar ana kwankwatsa shi, yana min bala'in ciwo wanda ban taɓa jin irinsa ba. Jikina ya ɗauki zafi mai tsanani. Kuka mara sauti na fara mai cin rai ina kiran sunan Allah, domin shi ne kaɗai zai iya yaye min abin da ke damuna. Kuka na yi wanda ban taɓa yi a cikin rayuwata ba, saboda tsananin abin da nake ji a jikina. Gaba ɗaya doctors ɗin sun tausaya min matuƙa.
Bare Ummu wacce ke kuka mara sauti. Zafin zazzaɓin da ya sauke min ne ya fara ƙona min jini. Cikin rashin zato da tsammani, ciwo ya dawo sabo. Zan iya cewa wannan ya fi na baya. Cikin ƙanƙanin lokaci jikina ya saki. Kokonto da kuma wasuwasi ya fara zuwar min. Ina jin a raina wannan ciwon ba na tashi ba ne. Idan kuwa ina da sauran kwana a gaba, tabbas shi ne zai zama ajalina. Sai da na yi passing out sannan aka fahimci ƙarancin jinin da ke jikina. Cike da tsantsar damuwa aka fara nema min. Ummu ce ta fita reception tana kiran su Daddy hankali a tashe. Kamar yadda take bani labari, cikin rashin sa'a suka ci karo da wani matashin saurayi wanda za su shekaru ɗaya da ya Hakim, jikinsa sanye da wasu English wears chocolate color mai matsakaicin tsawo. Cike da girmamawa ya durƙusa ya ɗauki wayar yana kallon yadda ta tarwatse a lokaci ɗaya ya ce, "Yi haƙuri don Allah." Cike da faɗa ta ce, "Mai haƙurin zai min? ‘Yata ce kwance rai a hannun Allah, wannan ita ce kaɗai wayata da zan kirawo gida." Kafin ta gama magana ya ciro wayarsa sabuwa ƙirar iPhone 11 Pro Max ya miƙa mata. Karɓa ta yi ta kiran lambar Daddy tana komawa domin ganin halin da nake ciki. Jiki ba ƙwari ya bi ta har gadon da nake kwance kamar matatta. Da ɗan damuwa saurayin ya kalli Ummu ya ce, "Mai zai hana a gwada nawa ko za a yi matching? Kar a ɓata lokaci." Sauke wayar Ummu ta daga kunnenta sannan ta miƙa mishi. Cikin nasara jininsa ya daidai da nata. A gaggauce aka sa mata, sai a lokacin hankalin Ummu ya kwanta, tana kallon yadda jinin saurayin ke shiga jikina. Dawowa ya inda Ummu ke zaune ya ce mata, yana zuwa. Kawai ya fita kasuwar waya ya wuce da ke Farm Center. Irin phone ɗin Ummu ya saya ya mayar da SIM card da memory sannan ya koma mota, direba ya juya Aminu Kano da shi. Lokacin da ya koma Ummu na kan sallaya tana sallar la'asar, sai ya dafa gefen gadon yana kallo na cike da tausayawa. Yana kisimo abubuwa da yawa mabambanta, sai dai masu kamanceceniya da ni ɗin ne. Ajiyar zuciya ya sauke lokacin da Ummu ta idar da sallah, sai da ya rage tsayinsa sosai sannan ya miƙa mata sabuwar wayar da ya siyo mata ya ce, "Ki gafarce ni na lalata miki waya a lokacin da kike tsananin buƙatar ta. Allah ya bata lafiya da sauran musulmi baki ɗaya." Ya ƙara magana yana kallon yadda ta ƙi amsar wayar. A gefe ya ajiye yana faɗin, "SIM card da memory ɗin na ciki, na barki lafiya." Yana gama faɗin haka ya bar wurin, Ummu ta bi shi da rakiyar idanu. Ta kasa ce mishi komai kamar an ɗaure bakinta. Ta bi minti 10 tana kallon hanyar da ya wuce, sannan ta ɗaga wayar ta duba. Akwai SIM card da memory kamar yadda ya faɗa. Samun kanta ta da shiga contact sai ga namba da sun yi saving sun bayyana. Babana ta kira tare da jingina kanta da gadon tana lumshe idanu saboda gajiyar zaman asibiti. A hankali na buɗe idanuwa na wanda suka yi min matuƙar nauyi. Alhamdulillah jikina ya yi sauƙi. Sai dai ya yi tsami sosai kamar wacce aka daka. Hannuna na hagu na ɗora a saman fuskata ina amsa gaisuwar da suke min. A kan fuskar babana na fara sauke ganina. Sai Abba da ke gefensa. Daddy da Anty Maryam na gefen hagu da su Anty har ma da Goggo. Ƙasa na kalla inda cousin ɗina ke zaune banda Hakim wanda ke tsaye a bakin ƙofa. Kanshi a ƙasa kamar kullum. Aliyu na gaba-gaba. Sai Ayyan, Amal Nuren, Asal Nusaiba da kuma Abbas. Murmushi na sakarwa Aliyu wanda ke kallo na fuskar shi ɗauke da murmushi na musamman. Anty Maryam ce ta zauna a gefe na tana shafa kaina alamar rarrashi. Sai na fashe da kuka ina faɗin, "Anty Maryam, na gaji." Sai ta ɗago da fuskata ta goge min hawaye. Sannan ta ce, "Haba mama na, ya kike magana tamkar wacce bata yi imani da ƙaddara ba? Duk cikinmu babu wanda ya san gaibu, babu wanda ya san za ki shiga cikin wannan yanayi." Sai da ta sauke numfashi mai nauyi, sannan ta ci gaba da cewa, "Abu ɗaya na sani shine abin da ke faruwa da ke na ɗaya daga cikin ƙaddarorin da Allah ke nufar bayinsa da su, kuma shine zai share mana kukanmu a lokacin da ba mu yi zato ba, sannan ya yaye mana damuwar mu tamkar ba mu taɓa shiga cikin matsala ba. Ko kin manta da ayar da Allah mai girma da ɗaukaka yake faɗa?" Tun daga lokacin na karɓi ƙaddara, na ajiye damuwar ciwo na a gefe, na fuskanci rayuwata. Bayan shekaru 3, da sallama na shigo falon Goggo a gajiye, da ɗan ɓacin rai na ajiye jakata a kan kujerarta sannan na zauna a ƙasa ina faɗin, "Sannu da hutawa." Sai da ta mako mai harara sannan ta ce min, "Yauwa uwata." Ta bani amsa tana mai jin zafin ce mata ya hutawa da ni. Ƙaramar dariya na sannan na miƙe zan shiga ɗakinta. Kasancewar Ummu bata nan ta je gidansa sai yamma za ta dawo. Sallamar Hakim na ji, hakan ya sa na ƙarasa shiga da sauri har da tuntuɓe. Domin tsananin takura zama kusa da shi ke sa ni. Ba duka ba, ba duka ba zagi ba magana bare ya kalle ka, amma gaba ɗaya bana son abin da zai riƙa haɗa ni da shi. Sau da yawa nakan yi mamakin rashin maganarsa ƙwarai da kuma yawan sunkuyar da kai ƙasa da halin riƙau. Da wahala kaga ya ɗago ya kalle ka. Share wannan tunanin ne na kwanta akan gadonta tare da lumshe idanuwa. Ina ɗora tunanin kan mizanin hankali. Ta yaya Al'amin zai zo min da wannan magana mai kama da almara da kuma abin al'ajabi wanda na kasa yarda da shi? Har yanzu ina shekara 15 kwata-kwata kuma yanzu nake SS1. Anya am I ready for this request? Kafin na bai kaina amsa da ban san inda zan samo ta ba, Gwaggo ta fara ƙwalla min kira, cike da mutuwar jiki na miƙe na fita. A falon na tarar da su ita da Hakim zaune, sai Balaraba mai taya ta aiki. Ba tare da ta kalli gefen da nake ba ta ce, "Kawo min abincin Hakim a kicin, za ki gan shi a cikin farin flask."
Tamkar ta wanke ni da mari haka na ji. Na ƙara ɗaure fuska sosai sannan na juya ina bubbuga ƙafa a hankali yadda ba za ta ji ni ba. Ga Balaraba nan, me yasa ba za a ce ta ɗauko ba sai ni? A center table na jira flask ɗin na juya zan tafi. Ina plate da cokali? Ko ni kike jira na ɗauko? Cewar Gagga tana ninke hijabinta tare da ɗora shi akan hannun kujera. Ganin yadda na juya a fusace ya sa shi cewa ta bar shi kawai, domin ko ta kawo ma ba zan yi amfani da shi ba. Na san dai ya yi magana ne saboda motsin bakinsa da na gani, amma ban san me ya faɗa ba. Na dawo hannuna ɗauke da plate da kuma spoon, na ajiye akan tebul da ƙarfi. Sosai ran shi ya sosu matuƙa. Ya kalle ni karo na farko shekaru sannan ya ce, "Stupid girl, mara kunya, za ki kwashi kayan tsiyarki." Ya faɗa tare da miƙewa shiga ɗakinsa da ke gefen na Gwaggo. Sosai kamanninsa suka ƙara canzawa matuƙa, yadda ya yi min magana da faɗa ya ɓata min rai. Na kalli Gwaggo na ce, "Kin gani ko?" Ta ce, "Rufa min baki mara kunya kawai. Taka ki nake a cikin gidan nan, da ki kai masa ɗaki." Da tsantsar mamaki na kalli Gwaggo wacce ta ɗauke kanta gefe tana amsa sallamar Anty Maryam tare da su Nusaiba ta zo, da yake su babansu baya son boarding. Za su yi magana ne akan aikin bikin Anty Salma. Da sauri na runguma Anty Maryam ina faɗin sannu da zuwa, na share batun Gwaggo. Kwafa ta ce, "Nusaiba, miƙa ma yayanku abincin nan, yana ciki." Murmushin nasara na yi, Anty Maryam ta daka min duka a baya da yake ta fahimci abin da ya faru. Kallo na Gwaggo ta ce, "Tashan balaga ne ke damunta, kar ki bari na riƙe ki." Haɗa rai na yi domin na tsani a faɗa min haka, shi yasa ya zamto al'ada akan harshen Gwaggo. Motsi kaɗan na yi sai ta ce min sabuwar balaga. Jakata na ɗauka zan fita, ta ƙara faɗin, "Ƙwaila iya ta gaida Aisha." Har cikin raina na ji zafin haka. Direct part ɗin Ummu na shiga inda ɗaki na yake. Wanka na shirya cikin English wears masu kyau, straight jeans na sa, sky blue color, sai riga mai dogon hannu white color. Har cikin raina nake bala'in son English wears domin kullum su ne a jikina. Ummu ce ta ɗauki nauyin siya min su domin ita kaɗai ce ke son abin da nake so. Da goyon bayanta nake abubuwa son raina. Da ɓacin rai ya shigo ɗakinsa yana ƙisima yadda zai faɗa ma Gwaggo ta daina sa yarinyar a cikin sabgar rayuwarsa. Tana raina shi matuƙa domin da mutum ne mai duka da tuni ya kwaɗa min mari ya haɗa mata shegen dukan tsiya. Tsaki ya faɗa toilet ya yi wanka yana jin fitar abincin a ransa. Cikin wata gizina sky blue ya shirya, da yake yau Friday. Sosai kayan suka amshe shi, sai da ya fesa turare masu matuƙar daɗi da kuma sanyin ƙamshi, sannan ya sanya takalmin shi mai kyau da tsada. A gaban kalandar ɗakinsa ya tsaya yana lissafi. Cikin hukuncin Ubangiji, nan da shekara ɗaya zai gama NDA, ga business ɗin da Daddy ya ɗora su a kai na tafiya yadda ya kamata, fiye da zatonsa. Kyautar miliyan 1 da aka bashi ta ninku bisa ƙwarewar Daddy a kasuwanci. Cikin shekara 4 suka zama kuɗaɗe masu yawan gaske. A ABU Zaria Ali ya samu admission, yana karantar Business Administration, irin course ɗin Mami. Sannan burinsa a rayuwa bai wuce ya bi footstep ɗinta ba. Mami Zainab, wacce yanzu ke aiki a CBN Bank da ke Kano, ta ƙara zama cikakkiyar mace mai tsantsar kamala da kirki. Ta tattara lamarin Abba ta ajiye a gefe. Aliyu, Ayyan da kuma Mama ce a gabanta wadda yanzu take kwance a gadon asibiti. A gefen window yake yana kallon ganyayyaki da shukoki daban-daban. Zuciyarsa cike da damuwar rashin lafiyar da Mama ke yi wadda ta ɗaga hankalin Mami matuƙa. Cikin awa 2 ya iso Kano. Muna nan falon Goggo mu da Nusaiba muna cin abinci ya shigo. Da murmushi muka gaisa domin kowa ya san irin shaƙuwar da ke tsakaninmu. Sai da ya rage tsayinsa sannan ya ce min, "Sannu da aiki. Cincin ake mana?" Gyaɗa kai ne alamar eh sannan na ce, "Gwaggo ce ta samu. Ban san me za ta yi da shi ba." Zama yana murmushi. Gwaggo ta ce, "Zubarwa zan yi." Dariya Nusaiba ita kuma ta haɗe rai. Zama suka ci gaba da maganar bikin Anty Salma da za a yi nan da wata 2 a Yola. Cike da rashin jin daɗi Gwaggo ta ce, "Ƙanin babanku ya kira jiya game da kayan ɗaki. Fi sabilillahi wurin Salma ta girma. Ta wahalta musu. Shi ne da rashin kirki zai ce a turo da kuɗin kayan ɗaki ba ma a rage musu wani abubuwa ba." Anty Maryam ta ce, "Dama haka ne. Ai yanzu kin ga sun gama morarta, don haka ta zame musu ƙwallon mangwaro wacce suke Allah Allah siyar. Tun da daɗewa na so ki dawo da ita hannunki gudun irin wannan matsalar. Alƙawarin mahaifinku na ƙarasa cikawa, kuma alhamdulillah na cika mishi burinsa. Yayyinki sun yanke shawarar mu siya kayan a nan sai mu tafi da su," cewar Gwaggo tana kallon su. Haɗa muka ido sai ta sakar min murmushi. Kana haka yasa na haɗare domin na san tsokana ce za ta biyo baya, kuma ba lallai ta min daɗi ba. A gaggauce ya gama shiryawa lokacin ƙarfe 5:30 na yamma. Sai da yamma Gwaggo sallama, ita kuma ta bashi saƙon gaisuwarta da kuma kayan marmari sannan ya fita. A gate ya tarar da Hakim zai shigo. Aliyu ne ya ce, "Dama baka koma ba?" Gyaɗa kai ya ce, "Eh, gobe nake sa ran komawa. Ko ranar Sunday insha Allah." Ya ci gaba da faɗin, "Saukar yaushe?" Ali ya ce, "Allah ya nuna mana. Ban jima da zuwa ba, asibiti zan je an kwantar da mama. Su mami na can ma." Cike da tsantsar tausayi wanda ba za ka fahimta ba ya ce, "Allah ya bata lafiya. Mu je ni ma na samu ladan ziyarar majinyaciya."
Sai da ya ƙara siyan wasu fruit ɗin sannan suka tafi. Sanda suka je, mama na kwance tana bacci, sai dai kallo ɗaya zaka mata ta baka tausayi mai tsanani, ta rame sosai. Kana iya hango ƙasusuwanta a waje. Fatar jikinta ta yamushe, babu kyan gani saboda rashin kula da kuma rashin cima mai kyau. Tausayin halin da take ciki ya mamaye musu zuciya. Anty Nafisa ce zaune a plastic chair, sai mami zaune a ƙasa ita da Ammi. A gefen su Aliyu ya kalla yana mamakin yadda Aira da Anum suka zama cikakkun 'yan mata. Bayan 'yan gaishe-gaishe, Hakim ya ja baya tare da sunkuyar da kansa ƙasa, yana wasa da yatsun hannun shi na dama. Kallon shi Ammi ta ganin ana ta hira ban da shi. Bata ce komai ba, sai ta zuba mashi idanu. Tana kallon yadda Hakim ya zama cikakken saurayi da ƙila nan da shekaru 3 ko 4 ya yi aure. Rayuwa kenan, a kwana a tashi ba wuya a wurin Allah. Komai yana faruwa cikin lokaci ƙalilan. Hakim ɗinta ne ya zama babba haka. Murmushi ta yi tana duban Mami mai cewa, "Tunanin me kike yi?" Ammi ta ce, "Tunanin rayuwa mana, masu kamanceceniya da juna ta wata fuskar. Haƙurinmu, kau da kai da kuma kai zuciya nesa. Mafi mahimmanci kuma addu'a da muke bawa ƙima a cikinta. Ga shi har mun zo lokacin da za mu fara damuwa akan rayuwar da 'ya'yanmu za su shimfiɗa nan gaba. Nan da shekaru kaɗan za su yi aure. Haƙiƙa ga riba haƙurin nan muna gani." Sai da Mami ta sake ajiyar zuciya sannan ta ce, "Haka ne Ummu Hakim. Cikin lokaci ƙanƙani komai ya faru. Sannan time na tafiya kuma yana canjawa. Duk da har yanzu ba mu samu satisfying da halayyar Abba ba. Haƙurin nan dai shine yake riƙe da mu." Anty Nafisa ta ce, "Babu gidan auren da babu gwagwarmaya a cikinsa. Kowa da irin tashi damuwar da kuma matsalar. Ko da kika ga Abban su Aira yana min komai cikin mutunci da daraja, akwai abubuwan da suke haɗa mu. Ita rayuwa gaba ɗayanta akwai haƙuri. Ba gashi riba haƙuri ta sa ‘'ya'yanku sun taso kansu haɗe ba? Sannan ina da tabbacin wata rana Ahmad zai yi laushi, zai dawo kan hanya, domin kullum girma muke ba cin ƙasa ba." Shigowar doctors ta katse musu hirar tasu. Miƙewa Mami ta tana amsa tambayar likitan da ke mata. "Eh, tana cin abinci ba laifi." Jinjina kansa yayi sannan ya ce, "Dama ai sai a hankali, da sannu za ta rinƙa ci sosai. Sannan na kasa ɗora nazarinta kan mizani a hankali, domin jiya na kai almost one hour ina tunanin wannan baiwar Allah. A ce saboda Allah ‘'ya'yanta da komai a duniya, amma har ulcer ta taɓa mata hanji da kuma typhoid saboda rashin kula. Malaria kuwa ba a magana. Gaba ɗaya ta koɗe ta lalace, ta fita daga hayyacinta da kamanninta. Anya kuna son gama da duniya lafiya kuwa?" Hawaye masu zafi ne suka zubo ma Mami, ta ce, "Akwai dalili mai ƙarfi na rashin ziyartar ta na gani da idona da bana yi. Sai dai kullum a cikin aiken abubuwan alkhairi na nake a gare ta. Kuma ko da wasa ba ta faɗa min tana cikin yunwa ba." Ta ci gaba da faɗin, "Na san Karima ba ta da kirki, na san tana yi wa mama rashin kunya fiye da hankali. Sannan ta shiga tsakanin mama da Yaya Kabir. Ban san lamarin ya kai haka ba, kuma ba ni da inda zan ajiye ta, shi yasa ban ɗauke ta ba tun farko. Amma insha Allah daga rana mai kama da ta shekaran jiya ta yi fitowa ta ƙarshe daga gidan shi. Allah ya mun buɗin alkhairi, don haka sai inda ƙarfi na ya ƙare gurin kula da mahaifiyata da rufin asirin uwata ba za ta gayyara ba insha Allahu." Duk da tsanani, dagewa da jarumta irin ta sojoji, sai da ƙwalla ta ɓullo ma Hakim. Aliyu kam hawaye ne ya zubo masa. Aira da Anum ma kuka mara sauti, Ammi da Anty Nafisa nasu hawaye su ma. Sai bayan magariba suka koma gida, aka bar Mami domin ita ke kwana da mama. A falon Goggo suka tarar da mu muna kallon Zee World Channel. A lokacin ana Jodha Akbar. Gaba ɗaya hankalinmu na kan TV kwata-kwata. Ban ji shigowarsu ba domin ina ƙaunar fim ɗin sarauta da kuma tarihi. Zama Aliyu ya yi muka ci gaba da kallo, shi kuma ya wuce ɗakinsa yana mai cin magani tare da ɗaga kai sama. Ƙamshin turarensa ya tabbatar min yana wurin. Na yi saurin miƙewa ina waiwaye, ban gan shi ba. Ajiyar zuciya na sauke na fahimtar ya shiga ɗakinsa. Cincin da meat pie muka yi, gaba ɗaya jikina ya mutu saboda gajiya. A cikin ƙatuwar roba Gwaggo ta zuba rabin cincin ɗin da meat pie. Na ce, "Gwaggo, wannan fa, wannan ne nawa?" Na faɗa tare da janyo roba. Dagowa ta sakar min ta ce, "Sannu uwata, ai sai ki ɗauka mu gani." Taɓa fuska ne ganin ta sa Asal ta kai robar ɗakin Yaya Hakim. Da mamaki nake kallon ta, ba tare da na ce komai ba na miƙe na bar part ɗin gaba ɗaya na koma part ɗin Ummu, wacce har lokacin bata dawo ba. Zama ne a falo ina kallon TV jifa-jifa, tunanin maganar da Al'amin ya zo min da ita ta yi nasarar zuwa a raina ta tsaya cak. Al'amin shi ne saurayin da ya bani jini a asibiti. Sai na kalli hannunsa ina kisma yadda jininsa ke yawo a cikin nawa. Ba mu taɓa zama tare ba bare har shaƙuwa ta shiga tsakaninmu. Amma wani ɓangare na zuciyata na jinsa sosai, yana ganin ƙimarsa, mutuncinsa da kuma darajarsa. Ajiyar zuciya mai nauyi na sauke tare da waiwaya baya. Ina kallon Ummu da ta dafa kafaɗata, wacce shigowarta kenan. Fuskar ta ɗauke da murmushi, sai dai kallo biyu na mata na san akwai abin da ke damunta. Tashi ne na zagayo da ita cikin falon. Zuciyata na min wani iri. Na zaunar da ita na fuskanci nasa na ce, "Ummu, me ke damunki?" Ta girgiza kai alama a'a sannan ta ce, "Ba komai Sultina." Hannunta na riƙe ina matsawa a hankali ce, "Kada ki min haka Ummu, kada ki hana ni sanin damuwarki. Bayan ke ce kika kasance a sahun farko idan ina cikin damuwa ko matsala. Idan baki faɗa min damuwarki ba, wa za ki faɗawa?" Na ƙarashe maganar, ƙaramar ƙwalla na taruwa a cikin idanuwana.
Hakika Ummu ta zama wani jigo a cikin rayuwata, irin jigon da ba zan ba da tarihi ba ba tare da shi ba. Lokacin da mama ta guje ni, Ummu ce ta rungume ni ta kuma tallafe ni da hannu bibbiyu, ta tsaya a kaina da kuma lamurana baki ɗaya. Hakika baki da kalmar godiya a gare ta, sai dai addu'ar dacewa da duniya lahira wacce nake mata a koyaushe, a kowace rana. Tsira min idanuwa ta na wani lokaci sannan ta ce, bai kamata na faɗa miki ba Sulti, amma don Allah ki yi haƙuri. Akwai abubuwan da nake dubawa ne wanda ke ba za ki fahimta ba sai nan gaba, a lokacin da kika mallaki cikakken hankali, a kullum a koda yaushe. Ina son ki Sulti, ina ƙaunar ki, ina jin son ki sosai tamkar ‘'yar da na tsugunna na haifa. Kowa da ƙaddarar shi. Tawa ita ce rashin haihuwa da Allah bai bani ba, amma sai ya dube ni ya bani ke a lokacin da ban yi tsammani ba. Na ɗauke ki tamkar ‘ya, ke kuma kin ɗauke ni tamkar uwata, wanda ya ƙara nisanta ki da mahaifiyarki. Nakan ji rashin daɗi a lokuta mabambanta, musamman da mamanki ta ce ta bar min ki har abada. Ta faɗa ne haka cikin fushi, kuma ko mu daɗe ko mu jima za ta fahimci gaskiya. Runguma Umma ne ina faɗin har yanzu baki faɗa min damuwarki ba. Idan kika yi min haka baki kyauta min ba, sannan baki min adalci ba. Bakinta na rawa ta ce ni da mamanki ne Sultana, shi yasa ba zan faɗa miki ba, domin bana son ki ji abin da ke tsakaninmu. Ji ya fi ruwa kauri, ba za ki ji daɗi na faɗa miki laifinta ba. Samun kaina da faɗin me maman ta yi miki, ta ce shigowa ta gidan nan sai muka haɗu a tsakar gida. Ashe ita ma dawowarta kenan. Na tsaya ina ƙoƙarin gaishe da fara faɗa. Tana kira na mayya, na lashe ki. Sannan mugun halina ba zai bar ni na haihu ba. Sannan ba zan taɓa samun farin cikin kasancewa uwa ba. Ta ƙarashe magana tana fashewa da kuka mai cin rai. A tsakiya maganar Ummu ta jefa ni. Na kasa gane wani irin yanayi ya kamata na yanke. Me zan faɗa wa Ummu? Haƙiƙa mama ce ta haife ni. Na fi jin Ummu a raina fiye da ita. Kasancewar shaƙuwar da muka da ita ba ta wasa ba ce. Ban jin daɗin abin da mama ta faɗa wa Ummi. Domin ko a sikeli aka ɗora su akwai bambanci irin bambanci da kowa ke yi. Na ce ki yi haƙuri Ummu, kada ki bari abin da ya faɗa ya damu zuciyarki. Kina da Sultana, don haka kina da komai domin na alƙawarin zamantowa ‘ya ta gari mai ƙaunarki, mai jin maganarki, mai son abin da kike so da ƙin abin da ba kya so. Na yi miki alƙawarin biyayya iya wuya, sai na share miki hawayenki, na goge miki baƙin fentin rashin haihuwa da aka shafa miki. Sannan na nuna miki duniya cewa ba lallai sai ka haifa ba kake zamtowa uwa. Ko akwai uwa akwai muna uwa, akwai mahaifiyar da sunan uwa bai dace da ita ba, akwai kuma wacce ba mahaifiya ba ce. Ƙaramin murmushi Ummu tai tana jinjina kaifin basirata, domin wannan karatu take son koyar da ni tun da daɗewa. Ta ce haka ne Sultina, Allah ya ɗaukaka darajar ki ya nuna min aurenki. Addu'ar da ta yi ce ta tuno min da Al'amin. Kasa faɗa mata na yi, baki na yi nauyi sai na haɗiye magana ba tare da na ƙara furta komai ba na ce, ɗazu Al'amin ya jira ni, yaron akwai hankali da sanin ya kamata. Kallonta na yi, ita ma ta kalle ni. Lokaci ɗaya idanuwanmu suka sarƙe. Murmushi muka saki ta ce, Allah ya shirya min ki. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Guguwar Zamani, wallafar Zainab Yusuf. Mu kasance a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood